Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Malam, wanda yake zuwa muku a duk ranar Alhamis, wallafar Mai Dambu. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Neha ta ce, wayata na kunna na buɗe data na shiga Google, inda na shiga neman wani babban supermarket da ke kusa, don banda gidan Maman Husna ban taɓa zuwa ko ina ba. Ai kuwa ɗan gaba da mu tafiyar minti 15 zai kai ka a bus, inda a ƙafa ne tafiyar minti 30 ne. Babbar jaket na ɗauka na saka bayan na ɗibi zoɓo na zuba a wani goran ruwa. Na ɗauko kuɗaɗen da yake bani na shiga ɗakin shi. Na shiga auna tsayin shi na riga da wando. Da sauri na fita daga gidan, na miƙa wa Maman Husna zoɓo da abincin da na yi, na ce ta ba ma Husna. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Tafiya kaɗan ya kai ni bus stop. Daga nan na faɗa musu inda zan sauka. Ai kuwa bamu jima ba na sauka, na shiga shagon, nan na shiga duba kayan ina zaɓa masa riguna da wanduna kusan kala biyar biyar. Na je gurin takalma ma na ɗiba masa irin boot ɗin nan na maza kala uku da face cap. Ni fa dole wai mijina sai ya yi gaye. Ina gamawa na je gurin biyan kuɗi na biya na fito. Ban samu bus ba sai taxi. Shiga na yi ya kawo ni har bakin unguwarmu, da yake na jima a shagon har yamma ya yi, don kusan 6 na dawo. Nan na shiga neman hanyar gidan amma ban gane layin ba. Tun ina ɗaukan wasa ne har duhu ya fara mamaye gari. Kuka na saka don abin da na fahimta shine na ɓata. Dafe goshina na yi cike da danasani mara amfani. Kuka nake yi sosai amma na gaza yin shi. Kuka nake son na yi amma na gaza yin shi. Ga gari ya fara duhu fa sai wutar layi. Ƙarfe 5:30 ya dawo gida, ƙaramar ƙofar ya latsa ƙara sau biyu. Ban buɗe ba sai ga Husna da ƙaninta Ra'if. Gaishe shi suka yi sannan suka kalle shi alamun tambaya da cewa, "Kawu, anti bata dawo ba ne ko?" Mai da kallon shi yayi gurin yaran ya ce, "Ta tafi unguwa ne?" Da ke mamansu tana kwaɓar su akan babu kyau komai a ji a bakin su, sai Husna ta yi maza ta gyara zancen da, "Ai mu ma bamu sani ba." Tsagal Ra'if ya ce, "Kawu, na ji amminmu tana cewa sai ta dawo, ita kuma anti ta ce supermarket za ta." Murmushi ya yi musu ya shafa kanshi, ita kuwa Husna sai aika masa da harara take. Sallamar yaran ya yi ya koma cikin mota ya zauna. Tun yana sa ran ganina har lokacin sallah ya tafi masallaci. Bayan dawowarsu yake faɗa wa baban Husna ban dawo ba fa, yana tsoron kar na ɓata. Ai ba su zauna ba suka nemi 'yan sanda da suke patrol a area suka shaida musu. Hankalin Imamu idan ya yi dubu ya tashi, kamar zai yi kuka. Ƙasar ran shi kuwa wutar ɓacin rai kawai yake ruruwa. Nan su da 'yan sandan suka shiga bin hanya da taimakon sadarwar CCTV, sun ga fitana har zuwa supermarket. Abin mamaki, dawowata ne ba su lura da shi ba don babu kyamara a gurin. Tsananin ɓacin rai da Imamu ya shiga kuwa har jijiyar goshinsa sun fito raɗa-raɗa. Ni kuwa ina tsakanin unguwarmu, saboda ruɗu da ɗimuwa ya sa na ɓata. Na bi hanyar gate ɗinmu ya fi sau 10 amma ban yi tunanin shiga ba. Gani nake unguwar wasu ne kuma ina riƙe da kayan da na siyo. Ina cikin tafiya na hango wasu gungun 'yan iska sai shaye-shaye suke yi abinsu. Tsoro da fargaba ya sa ƙafana suka fara harɗewa. Tsoro ne ya cukwikwiye ni. Ban san lokacin da na saki kayan hannuna ba, na fashe da kuka. Ina neman hanyar guduwa. Yunƙurin guduwan da na yi, babban cikinsu ya fisgo ni, ya falla min mari, ya haɗa ni da bango. Wani marayan ihu na fasa tare da zubewa ƙasa ina dafe ƙeyana. Jin ihuna ya sa Imam ya nuna wa 'yan sandan da ke tare da su inda ya jiyo ihu. Ba su masa gardama ba, suka taho inda muke da sauri. Daidai ƙaton ya kai hannun shi zai buɗe gyale na da na yi rolling da shi, ya ji an riƙe masa hannu. Cikin ɓacin rai ya ɗago, ganin waye ya yi masa wannan shamakin. Sai ya ga 'yan sanda a kewaye da su.
Hannun shi kuwa Imamu ne ya riƙe. Saboda kishi irin na Imamu, sai da ya kifa masa mari wanda ya ja hancin shi ya fashe. Kama su 'yan sandan suka yi, baban Husna ya tattara min kayana, shi kuma ya ɗauke ni cak zuwa mota. Ko da muka isa gida, haƙuri baban Husna ya bashi, sannan ni kuma ya yi min Allah ya tsare. Baban Husna na barin gurin ya buɗe mota ya finciko ni zuwa cikin gidan da ya cire ki a jikina. Muna shiga ciki kuwa ya kifa min mari, sannan ya fita kayan ya kwaso ya watsa min a fuska na ya ce, "Kai, subhanallahi, ke kan wace iriyar yarinyar mutum ce haka? Me kike so na yi miki a rayuwa wanda ban miki ba? Ok, yanzu na fahimci matsalarki. Ba ki so na, kuma ba za ki taɓa so na ba." Cakumo ne ya haɗa ni da bango yana huci ya ce, "Me kika ɗauke ni? Lusari? Dan kin ga na zuba miki ido shine zaki maida ni mutumin banza? Da girma na da mutunci na, yau da wani abu ya same ki, me zan ce wa iyayenki?" Cikin tsawa yayi magana. Kifa kaina na yi a ƙirjin shi ina kuka ƙasa ƙasa, ga hanci na da yake haɓo, hannuna duk biyu suna dafe da ƙirjin shi. Hankaɗe ni ya wuce ciki abin shi. A hankali na miƙe na bar falon. Kwanciya na yi a gado, ga uban ciwukan da ya rufe ni. Da ƙyar na samu na shiga banɗaki na cire kayana, sannan na yi wanka da alwala. Na zo na yi sallar magrib, na haɗa da isha, sannan na ɗaura da shafa'i da wuturi. Komawa na yi na kwanta ina kuka. Yau na kai shi ƙarshe, har ya gaza haƙuri ya mare ni. Mutumin da ko fushi ya gani a fuska na sai ya san yadda ya mai da shi dariya. Ta yiwu har yanzu bai ci abinci ba. Ni kaɗai nake wannan zancen a zuciyata. Riga da wando na bacci a jikina. Riga da wando ne na bacci a jikina. A hankali na zura hijab na fito zuwa kicin. Abincin na nan da na rufa da zafin shi, sai zoɓon da yake firij. Ɗakin shi na nufa cike da tsoro, yana kwance a ƙasa samar abin sallah. Gaban shi na ne na zare hijab ɗina na kwanta a gefen shi ina kuka a hankali. Juya min baya yayi, ban fasa ba. Na kai hannu ina shafa ƙirjin shi da nake jin bugawar shi. Juyowa yayi a fusace ya ce, "Me kike so, Aisha? Me kike buƙata kuma? Ki kwantar da hankalinki. Cikin satin nan zan maida ki." Ban bari ya kai ƙarshen maganar ba na tare shi da abin da ba zai iya bijirewa ba. Shiru yayi bai kula ni ba har na gama iyayi na. Na bar shi. Cikin dasasshiyar muryar shi ya ce, "Tashi." Cikin dasasshiyar murya na ce, "Tashi ka ci abinci don Allah. Zan iya jure fushinka amma ba zan iya ganin ka cikin yunwa ba don Allah. Ki je, na ƙoshi." Ya faɗa min. Duk yadda na so mu sulhunta abin ya gagara. Dole na kwanta ni ma a gurin. Cikin dare kuwa na farka na ganni a saman gado, shi yana ƙasa. Sauka ne na koma jikin shi na kwanta. Ce min yayi, "Koma sama ki kwanta." In kula shi ne na gyara kwanciya na inda duk na zuba masa ƙafafuwa. Fushi sosai Imamu ya ɗauka. Na kira Anty Halima na faɗa mata abubuwan, ta turo min yadda zan ja hankalin shi har ya wuce. Amma fir ya ƙi. Sannu sannu muka share kwana 5 ko kallon abinci na baya yi. Ranar da muka shiga kwana na shida, bayan na idar da sallar asuba, kuma ranar ya kasance Asabar, yana ɗakin shi nima ina. Fitsari ne ya matsa ni kamar ban yi ba da zan yi alwala. Da gudu na shiga banɗaki ina tsugunnawa sai na ji kamar fitar abu da kuma fitsarin. Tsarki ne na kalli ƙasa sai na ga abu kamar nama, kamar jini, hanta ne. Ni ban tsaya tantancewa ba na fita zuwa ɗakin shi yana kwance. Na tada shi ina faɗa masa ya fito da sauri. Ya ɗauki abin ya saka a leda, ya je ya haƙa rami ya saka, ya jefa tare da addu'a. Ciki ya koma, ni kuma ina bin bayan shi. Ni ma na so na shiga nashi sai na miƙe nawa don kar ya yi min fassara. Ai ashe shi ma yana can yana tunanin biyo shi zan yi. Sai kuma na wuce abuna. Tun da na shiga ni ma na kwanta, bacci ya ƙi gaba da ni, cike da wasu irin mafarkai. Ummi ‘yar shi, ga wata mata ta jefa ta cikin ruwa, ta sa ƙafarta ta danna kan Ummi. "Ummi!" na kira a razana tare da miƙewa zaune. Shi ne a zaune kusa da ni, yana kallo na. Idanuwan shi sun yi ja, jikina na rawa. Na faɗa jikin shi a hankali na ce, "Ummi na gani wata ta jefa ta a ruwa, ta danne kanta da ƙafarta. Kira min Umma na ji ko yarinyar lafiyar ta ƙalau." Rungume kaina yayi a ƙirji ina jiyo sautin bugun zuciyar shi. Ɗumin da na ji a kafaɗuna ya sa na ɗago cikin tashin hankali. Na ɗago kaina ina kallon shi. Shi ma ni yake kallo. Sa hannuna na yi ina share masa ƙwallon da yake zubowa. Na ce, "Wanda suka ƙi tsayawa." Rungume shi na yi tsam a jikina ina kuka ƙasa-ƙasa na ce, "Waye ya rasu?" Ƙanƙame ni yana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Ɗago fuskar shi ne cikin rawan murya na sake tambayar shi waye ya rasu. Sassauta riƙon da ya min yayi cikin murya ya ce, "Fatima ce ta ɓata jiya. Sun kira ni sun faɗa min ana neman ta. To har gari ya waye ba a same ta ba. Sai da aka ga gawarta a cikin magudanar datti Ta cikin gidanmu. Allah sarki, yarinyar bata san daɗin uwa ba, Allah ya yi mata rahama. Ɗan kwanakin da na yi a sashin Umma, yarinyar da ƙyar ta sake da ni. Asali ma ita tsoron mutane take, abin tausayi. Neman kuka na na yi na rasa, yau ne ce mai rarrashin Imamu. Can wani zazzaɓi ya rufe shi, amma duk da haka yana rungume da ni. Da ƙyar na samu ya kwanta, na ja masa bargo muka kwanta, ya bani tausayi ainun. Ina son tashi amma ya ƙi saki na. Dole na gyara kwanciya na muka kwanta. Ina shafa bayan shi cikin tausayi. A hankali na aro wasu kalamai na shiga faɗa masa wanda za su kwantar masa da hankali. A cikin ikon Allah sai gashi yana salati da hailala tare da tasbihi. Da ƙyar na lallashe shi na samu na ciro wayata daga caji na shiga neman layin Umma. Da ƙyar ta ɗauka cikin sanyin murya na yi mata ta'aziyya. Nan nake gaya mata ai shi ma Imamun ba shi da lafiya amma ya samu yin bacci. Mun jima kaɗan a wayar sannan muka yi sallama. Ranar a haka muka wuni da shi ina jinyar shi. Sai magrib ya fita sallah bai dawo ba sai bayan isha. Ina kan sallaya. Ko da ya shigo ɗakina ya shigo nan na shafa addu'ar da nake na tarbe shi. Har ya zauna ina masa sannu. Kallon shi ne a karo na biyu na ce, "Me kake so a dafa maka? Ya dace ka ci wani abu, ba daɗi zama da yunwa." A hankali ya ɗago kanshi ya ce, "Ki bani black tea da brown sugar kawai ya isa." Jikina na rawa na nufi kicin na haɗa masa abin da kawai. Jikina na rawa na nufi cikin kicin na haɗa masa, sabida akwai ruwan zafi a flask. Kayan ganyen tea na haɗa na zuba ruwan zafin a cikin tukunya, sannan na saka citta da kanumfari. Ganye da kayan ƙamshi na dafuwa na juye a da kayan ƙanshi. Yana dafuwa na juye a ƙaramin flask na ɗauko kofi na nufo ɗakin. A kishingiɗe na same shi yana addu'ar, har gaban shi na je na miƙa. Zan bar gurin ya riƙo hannuna cikin sanyin murya ya ce, "Zo ki zuba min. Idan kin gama ki haɗa min ruwa zan yi wanka." Gyaɗa masa kai na cike da kunya. Na zame hannuna daga riƙon da ya min. Na yi masa yadda ya ce sannan na miƙe na shiga bayi. Na haɗa masa ruwan wankan sannan na fito na zare hijab ɗina. Na zauna ina jiran shi ya shiga wankan. Ni ma na yi na kwanta. Yana gamawa ya shige, ni kuwa na fita zuwa ɗakin shi. Ni kuwa na fita zuwa ɗakin shi ɗauko masa kaya. Kayan shi na zo na zube masa a nan. Can ya fito ni ma na shiga na yi na fito. Sai dai matsalar ina ɗaure da tawul. Da ƙyar na fito na same shi ya yi kwanciyar shi. Kaya na sa ni ma na kwanta a gefen shi na kwanta. Jawo ni ya zuwa jikin shi tare muka sauke ajiyar zuciya sannan ya ce min, "Kwanta ki yi bacci kin ji." Haka muka kwana har zuwa asuba sannan muka tashi. A gida ya yi sallah. Komawa muka yi bacci ya yi gaba da mu. Sai ƙarfe 11 muka tashi dukkanmu babu mai kuzari, haka muka wuni har zuwa ranar Monday. Ya tafi makaranta, daga can ya wuce aiki. Ko ya aka yi sai gashi wuraren ƙarfe 2 na rana ya shigo, ko zama bai yi ba ya sake fita da fasfot ɗinmu. Bai shigo ba sai 10 na dare. Yana shigowa ya yi wanka, tea ya buƙata. Kafin na kawo masa har ya fito daga wankan, don dama zai shiga wanka ya umarce ni da na haɗa masa. Ko da ya fita ya saka kaya ya zauna ya sha tea. Kwanciya ya yi don har na fara bacci. Matsowa ya yi jikina ya kwanta. Washe gari da kanshi ya haɗa min kaya ina kallon shi. Kuka ne ya ƙwace min don ban ga alamun zan dawo ba. Komai nawa sai da ya tattara min. Bai kalle ni ba balle na karya masa da zuciya. Zuwa na na rungume shi ta baya ina kuka na ce, "Daman baka wuce ba ko? Ka yi haƙuri, zan gyara kurakurai na." Dawo da ni gaban shi yayi sannan ya zaunar da ni ganin yadda nake kuka. Miƙa min tissue yayi na goge ƙwallar da ke fuska na sannan ya ce, "Ki yi haƙuri, ke ma nan da wata 3 masu zuwa za ki dawo. Adalci nake son na kwatanta a tsakaninku. Aisha, ina matuƙar son ki, amma dole ne ki koma gida, ‘yar uwarki ta zo ita ma." Rikice masa nai da kuka kamar zan shiɗe. Ina roƙon shi da ya bani dama amma ina ya ƙi sauraro na. Haka na ci kuka na har na gode Allah. Take nake ji raina ya ɓaci. Na ji ni ma ina son komawa gidan tunda ya gama har ya ce min mu fita, mu tafi. Ko kallon shi na yi alƙawari ba zan sake nunawa na damu da shi ba da yardar Allah. Ko da muka isa kamar mu ake jira muka shiga. Ranar Talata da daddare muka iso Lagos, a nan muka kwana, washe gari muka bar Lagos. Ya so ja ni a jiki amma na ƙi, na ɗauke masa wuta har muka iso Yobe. Tunda muka shigo gidan na tare a sashin Umma, na zauna abuna a aka ci gaba da zaman makoki da ni. Hankalin shi bai tashi ba sai da muka yi kwana 3 bai sa ni a ido ba. Nan ko na ji muryar shi zan silale na gudu. Wancan kan Tunda miji ya zo tare take rawar kai, shi ma da dare a wajenta ya kwana. Ina jin Umma Kadi tana mita da Hausa kafin ta juya harshe. Raina ƙara ɓaci yayi. Satin mu guda bayan an yi addu'a bakwai suka shiga shiri da ita, nan kuwa kanta ya fara rawa. Shi ma ya gaji da wasan ɓuyar da muke, ya nemi na koma ɗakina. Ban ƙi ba, na koma. A nan ya zo min da sunan miji, na yi masa fitsara son raina na ce, "Ka je gurin mace, ni kam ka san ba ni da lafiyar ɗaukan namiji, kuma zan je ganin gida. Cikin ruwan sanyi ka bar ni na tafi, in ba haka ba zan haɗa ka da Umma." Zuwa ya inda nake ya ture ni, na faɗi a bakin gado, raina ya ƙara ɓaci. Miƙewa ne zan ratsa gefen shi da wuce, ya finciko ni ya shiga kallon cikin idanuwa na ya ce, "Allah ya dawo da ke lafiya." Daga haka ya fita, ko da za su tafi ban leƙo ba, kwanciya na yi abuna, na yi bacci na, dan na ƙudiri aniyar sai Imamu ya ji a jikin shi. Cikin bacci na ji ana lasar bakina. Buɗe idanuna na yi, muka yi ido huɗu. A raina na ce, "Jarababbe, kai da kake da wata matar za ku je ku cinye kanku, shine ya zo yana lasar bakina, kai ka sani magulmaci." Zuba min idanu yayi cikin mamaki ya ce, "Aisha, ni ne jarababbe kuma magulmaci ko? Wallahi ba dan ina sauri ba da na nuna miki jaraba ta muraran, amma Allah ya haɗa mu, kuma na hana ki zuwa gida, na ga abin da zaki." Juya masa baya ne saboda bana son kallon shi, haka ya ƙaraci surutun shi ya yi tafiyar shi. Na ce, "Kar na je Katsina ɗin, ai ba mutuwa zan yi ba, kuma na ce ɗin jarababbe."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.